Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ok, kamar yadda za ku lura, bidiyon mu sun dan canza sosai yanzu, saboda za ku ga ba mu fiye yin dogon bidiyo ba. To hakan ya samu asali ne da daman a farko da a baya kenan na faɗa muku cewa za mu iya yin short short bidiyo haka, misali za mu dinga nuna muku sirrika da ya kamata a ce kun sani. Ok, to a wannan ma dai na zo muku da wani bidiyo ne ta yadda za ku fuskanci, ko in ce ta yadda za ku yi bibiyi location ɗin mutum. Misali, a yanzu aka ga rayuwar da muke ciki, mutum yana halin tafiya, akan samu matsala. To wannan abun da zan nuna ma zai taimaka ma wajen ganin last location na mutum idan ya yi tafiya ko kuma dai wani abu makamancin haka. Duk ƙarshen location ɗinsa ko kuma inda aka kashe wayarsa za ta nuna ma. Idan kuma ma wayar ba a kashe take ba, har inda yake za ta nuna ma. Ok, to kai tsaye abin da za mu shine za mu shiga wato ainihin cikin application ɗinmu na map. Wani zai mamaki, to ya za a shiga cikin application ɗin map yayin gabatar da wannan aikin? Eh, za mu yi amfani da shi ne domin gabatar da wannan aikin kamar haka. To amma dole kafin ka yi aikin, dole sai ka je ka yi updating ɗinsa a Play Store. Idan baka yi updating ba, wannan ita ce fuska ta wato ainihin application na map. Application na map kowace irin waya tana zuwa da shi. Don haka idan ka buɗe shi, abin da zaka yi a nan wajen, sai ka taɓa wannan alama ta email ɗin naka kamar haka da kuke gani. Bayan ka taɓa alama ta email ɗinka, kada ka manta, dole sai ka je ka yi updating ɗinsa. Idan baka yi updating ɗinsa ba, zai kawo ma kamar yadda ya kawo min a wannan wayar tawa ba. Sai ka je Play Store ka yi updating ɗinsa tukuna. Kuma kowace waya tana zuwa da shi kamar yadda na faɗa muku. To idan ka taɓa alamar email ɗinka, abin da za ka yi shine sai ka zo nan wajen, ga wani wajen da aka sa wato ainihin location sharing. To sai mu taɓa shi kamar haka. To idan ka haɗa wannan abin da nake so na nuna ma a cikin wannan bidiyo, duk inda mutum yake, last location ɗinsa, misali a ce ya tafi wani waje sai ya kashe wayarsa, to da iya daga daidai wannan lokacin har zuwa wajen da aka kashe wayar za ta nuna ma. Idan kuma wayar a kunne take ma, har inda yake za ta kai ka, za ta nuna ma a cikin wayarka ba tare da wani cakwakiya ko kuma an rasa yadda za a yi ba. To anan sai mu taɓa wajen da aka sa share location a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa nan wajen, abin da za mu yi shine zai kawo mu wannan fuska kamar haka. To abin da zai bamu a nan wajen shine, idan kuka lura za ku ga an ce for one hour. Misali, tsawon awa ɗaya kake so a bibiyi wannan location ɗin naka ko kuma dai sama da haka. To za mu iya ƙarawa a nan, misali sai mu ta ƙara, mu ta ƙara, za ga suna ƙaruwa kamar haka. Ko ƙarshe za ka ga idan ka je one day sun tsaya. To misali, ta iya yiwuwa kuma kai tafiyar da za ka yi tafi ƙarfin kwana ɗaya, ko kuma dai nisan da za ka yi ya wuce kwana ɗaya. To sai ka taɓa wajen da aka sanya "You need to turn this off". To sai mu taɓa shi kamar haka. Muka taɓa wannan, zai nuna mana cewa kenan har sai mun kashe wannan bibiyar tukuna sannan zai rabu. Misali, idan muka bashi a na biyun nan, to ba iya na kwana ɗaya ne ko na iya wata 100 ne, za mu iya bibiyi location ɗin mutum. To abin da za mu yi shine sai mu zo mu zaɓi lambar da muke so mu tura wa wannan location ɗin. Za ku ga lambobinka a cikin wayarka gaba ɗaya sun zo ma a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Sai ka zaɓi lambar ka. Misali, daman wayar wanda za a bibiya ɗin ita ce za a yi wannan aikin da ita. Misali, wannan wayar ake so a bibiyi location ɗinta, ita ce ake so a tafi wani waje da ita. To sai ka shigo cikinta kamar yadda na shigo a yanzu, sai ka sa shi a wannan "You need to turn this off" ɗin nan misali. To sai ka zaɓi lambar da kake so ka tura location ɗin, ta WhatsApp ne a ko ta text message ne ko ta Facebook ne misali. Amma dai misali ta WhatsApp ɗin da kawai SMS kenan. Misali, idan ka tura za ka ga location ɗin, misali zai baka link. To za ka iya buɗe link ɗin a asalin map ɗinka ko kuma dai wata browser ɗin misali. To daga nan duk inda aka yi da wannan wayar da nake muku tutorial ɗin a yanzu, za a ga location ɗinta. Wannan ita ce hanyar da za ta taimaka ma ƙwarai wajen ganin kare lafiyarka ko kuma sanin ina kake, ina ka nufa. Don haka da fatan bidiyon ya burge ku. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna like, sannan ku share na bidiyon. Kada ku manta, idan kuna tambaya wanda bai fuskanta ba, zai iya an mana question a wajen comment da mu ba shi amsa cikin gaggawa. Nagode, nagode.